Yake da hannu ko shawari wajen kama malam, Ubangiji Allah Ta'ala ka tsine mai albarka. Domin in ba a yin addu'an tsinuwan Allah yana fasa su, to ba a yadda za a yi su ɗauki darasi. An fahimta? Kowaye da wanda muka yi ƙoƙari wajen zuwansa a cikin jihar Bauchi tenuwa na farko, muka ba da jininmu, muka ba da ƙoƙarinmu. Na sani duk cikin Bauchi, zan ƙalubalanci kowa, ba wani yaro wanda ke da'awa da ya yi taimako wa gwamnatin Ƙauran Bauchi kamar ni nan wajen. MA ya shaida, ya faɗa da bakinsa, an ya turo jami'ansa sun zo sun ziyarce ni. Kuma duk Bauchi babu wani malamin da ya ba da gudumawa wajen zuwan wato wannan gwamnati a farkon tenuwa kamar shi malam. To Allah ya saka. A duka ba wanda ya ba da wannan gudumawan kamar shi malam. Kuma wallahi an ba da gudumawa, amma ga sakayya tana zuwa. Wannan sakayya Allah yana gani, mala'iku suna gani, masu hankali suna gani, kowa ya san an zalunce mu, an kuma cuce mu. Amma fa ba abin da ya jawo aka yi wannan sai abin da Allah Ta'ala ya faɗa: wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ya ce wa ma naqamu minhum, ba komai yasa ake musu wannan wulakanci da keta da kuma kiyayya ba, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, face sai dan sun yi imani da Allah al-aziz, shi kadai ne kuma mabuwayi, al-hamid, wanda ya kai matuƙa wajen godiya, abun godewa Allah Ta'ala. Allazi lahu mulku samawati wal ard, Allah nan wanda yake da mulkin sammai da ƙasai, shine Allah da ake bauta masa. Duk lokacin da aka ce za a ambaci Allah shi kadai, wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. A ƙarƙashin wannan, duk abin da kaga ake yi wa malam, wallahi akan al'amari guda ɗaya ne, shine faɗan gaskiya. Kuma babu abin da ya kai faɗan gaskiya kamar ka ce Allah shine ɗaya. Kuma babu abin da ake buƙata bawa ya gane kamar a gaya masa abin bautan kan nan shine Allah, a kuma sanar da shi cewa annabawa ba su da kaso a ciki, a kuma gaya musu mala'ikun Allah ba su da kaso a ciki, a kuma gaya musu waliyai ba su da kaso a ciki, a gaya musu siddiƙai ba su da kaso a ciki. Duk duniya kuma ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah Ta'ala. To duk lokacin da ka ji an ce haka, to ba wanda zai zo da wannan face sai ya samu matsala. Shi yasa ku gane, duk wani mujaddadi da zai zo ya dasa wato sunnan manzon Allah da tauhidi, sai ya samu matsala, sai ya samu matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun samu tarihinsa. Farkon abin da aka fara masa wahayi, awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa fi an-nawmi, fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh, thumma hubbiba ilayhi al-khala, فكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه، وهو تعبد الليالي ذوات العدد. A hadisi ce mai tsawo. Farko abin da aka fara wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafarki. Sai a masa mafarki, wato sai ya ga abun da ya gani a mafarki ido biyu, kuma sai ya gani kamar bulowan asuba, yadda asuba take wayewa, haka abin da annabi ya gani, to kuma haka yake farkawa sai ya gani a fili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai gyara duniya, sai Allah ya bambanta shi da duk wani malami, ma'ana sai ya bambanta shi da duk wani wanda yake a raye a duniya. Kamar yadda Allah ya bambanta malam da duk wani malami a cikin Najeriya da kuma duk wani malami a cikin dukkan Afirka da muka sani, saboda Allah ya kawo shi don ya gyara. Kuma kowa ya riga ya sani ya yi fintinkau tsakaninsa da kowane malami wajen gaskiya. Duniya ta shaida da wannan. Ya yi fintinkau da kowane malami wajen gudun duniya. Duniya ta shaida da wannan. Ya yi fintinkau da shi da kowane malami wajen kin wato masu mulki, sai dai su bi gaskiya.
Kuma ya yi fintinkau da kowaye wajen sutura. Allah ya yi mai arziki fiye da waɗancan malaman, amma kuma duniyan bata dame shi ba. Amma su wasu daga cikin malaman da suka ƙi magana, ni ba su ɓata min rai ba, domin idan sun yi magana abin da ta kwaɓe. Wallahi ko su yi magana ko kar su yi magana, Allah ya faɗa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba da ku taimaka masa ba, to Allah zai taimaka masa. In akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, tun lokacin da arna suka fidda manzon Allah a cikin garin Makka karo na biyu, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Kar ku yadda ku yi bakin ciki, Allah yana tare da mu, Allah yana tare da mu. Wani daktor wani kai shiru, wani wane kowa ya shiru, shehi wane kai shiru, kowa ya yi shiru. Ba ma neman taimakon ku, taimakon Allah muke nema. Duk wanda yake jin cewa shi Ahlus sunna ne bai sa bakin shi a cikin wannan daga ba, Ahlus sunsunawa ne. Duk wanda yake jin cewa wai ba zai taimaka a ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba, ba zai taimaka a wannan al'amari ba, ya sani baya daga cikin tafiya na sunnan manzon Allah. Ƙarya yake yi, kuma baya daga cikin makwaikwaitan annabawan Allah ta'ala. Ai Allah ta'ala ya ce, falamma dhahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Ai lokacin da annabi, wato lokacin da mala'iku suka zo za su je su halakar da cikin garin Sadum, ƙaryan wato abin nan Annabi Lutu, sai suka gaya wa Annabi wato Ibrahim, mu fa mun zo ne mu maka bushara matarka da ta aihu. Ya ji wannan ya ƙare, sai suke ce masa, to daga nan kuma za mu je ne mu halakar da mutanen alƙaryan Annabi Lutu. Sai ya ji damuwa, ya ji hankalinsa bai kwanta ba, yana tattaunawa da su, yaya labarin ɗan uwana Lutu? Ya damu da shi. Yaya labarin ɗan uwana Lutu? Ya damu da shi. Su wayannan me yasa ba su damu da malam ɗin ba? Ba a sunna yake ba? Kun kore shi a sunnan ne? Ku ne Ahlus sunnan? Sunnan a ɗakin uwarwa take? Wa yake sa mutum a sunna? Wa yake koransa? Babu. Don haka ku ɗin ne Ahlus sunna, shine wanda ba Ahlus sunna ba. Mu je kan labarin manzon Allah, ya zo ya gyara duniya ne. Ku gane aikin mujaddadi, wallahi sai yayi fama da mahasada cikin ƴan uwansa, sai yayi fama da mahasada cikin mushrikai, sai yayi fama da mahasada cikin zindiƙai, sai yayi fama da mahasada cikin ƴan biɗa, sai yayi fama da kowaye, kamar yadda yake fama da ƴan tijjaniyan da basu iya da shi ba sai da ƙarfin gwamnati. A nan abin da nake so in gaya muku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kamo hanya, wato ya fara ƙoƙarin da ya gyara da'awa, sai wato zai gyara duniya, kamar yadda malam Allah ya yi shi ya zo don ya gyara duniya, kuma ya gyara duniya din. Ya ɗauko wata toci a cikin wata uwar duhu ya haska ta, yanzu kuma ta kama tafin hannu ba zai tare ta ba. Ina fata mun fahimta. Don haka a wannan yanayi sai Allah ya sa wa manzan Allah, thumma hubbiba ilayhi al-khala, sai aka sa masa sanya keɓance shi kadai. Fa kana yakhlu bi ghari Hira, sai yana keɓancewa a garu Hira. Me yasa manzan Allah, me yasa ma wato ainihin manzan Allah, Allah ya keɓance shi, bai gwamu da wa'ancan miyagun ba? Me yasa ya bambanta da su? Domin ya gyara duniya. Shi mai gyara duniya, lokacin da mutane suke magana sai ya shiru, lokacin da suka yi shiru sai yi magana, lokacin da suka yi bacci sai ya yi ido biyu, lokacin da suke ido biyu sai ya yi bacci. A komai ya riga ya saba musu, baya kama da su. Ina fata mun fahimta. Thumma hubbiba ilayhi al-khala, yana ciki ana gwada mun lokaci. Daga nan ana nan ana nan da Allah ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wannan lokaci an yi masa wahayi. Wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rude, ya samu kansa cikin wani irin ɗimuwa, kamar a iya cewa unconscious, amma bata kai cancan ba. Sai ya shiga wajen matarsa da ake ce mata Khadija. Fadakhala ala Khadija faqala zammiluni zammiluni, fazammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw'u. A lulluɓe ni, a lulluɓe ni, aka lulluɓe shi har sai da wannan tsoron nan da manzo Allah yake gani na ganin mala'ika ya kawo masa. Fazammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw'u. Sai qala li Khadija wa akhbaraha al-khabara laqad khashitu ala nafsi. Ya bata labarin abin da ya gani na wahayin da aka fara masa a kogon Hira. Yace na ji tsoro wa kaina. Bayan ta ji labarin sai ta ce, والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة، وكان امرأ قد تنصر في الجاهلية، فكان يكتب الكتاب الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتبه. Ta je da shi wajen Warakatu, ta ce wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. Ta kawo ɗabi'un manzan Allah kyawawa, kaman ana gwada mun lokaci, wadda ta ambaci irin yadda manzan Allah yake, daga ciki yana taimakon gaskiya kuma yana tsayewa akan gaskiya. Wannan kyakkyawan alama ce wadda malam yake ɗauke a kanta. Allah ya tsare shi a kurkuku. Don haka a wannan lokaci sai ta ce, yabna am, isma min ibni akhik, ya kai dan baffa, saurari dan dan uwanka, ka ji me ke faɗa, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya bashi labari, sai ya ce to kaka ya faru a cikin kogon gari Hira da kai? Sai ya ce hadha namusul ladhi anzala Allahu ala Musa. Ai wannan shine mala'ikan da Allah ya saukar wa Annabi Musa. Laitani fiha jaz'an idh yukhrijuka qaumuk. Kai tona a ce ina raye lokacin da mutanenka da su fitar da kai a cikin garin Makka. To sai manzo Allah kuma sai ya fara tunani, awa mukhrijiyahum, yanzu ni za a kore ni a cikin garin Makka, ni da garina, ni da kasata? Sai manzon Allah, sai Warakatu yake cewa shi fa mutum ne Kirista, mun fahimta, malami ne wanda ya yi karatu, ya san tafarkin haka take gwagwarmaya, dole sai an samu 'yan durin wasan tayaka, dole sai an samu matsiyata, gwagwarmaya sai tare da matsiyata su suke taka burki. Idan ka ji ana cewa a tsayar, a zaunar da shi, yana tsaye ne. Idan ka ji ana cewa ku tsai da shi, ku tsai da shi, tafiya yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, da waɗanda duk suka taho akan hanyarsa haka suke. A wannan lokaci sai ya ce masa, da a kore ni yanzu a cikin garin Makka, garina? Sai ya ce masa, lam ya'ti qaumun, lan ya'ti rajulun bimithli ma ji'ta bihi illa udhiya, a wata ruwayan illa udiya. Yace ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an cutar da shi, face sai an yi adawa da shi. Da haka wannan adawa da kuka ga ake yi, haɗin baki ne tsakanin 'yan bid'a da kuma zindiƙai domin a yi musu aikin da tafi ƙarfinsu. In dai abin da ake buƙata hujja ce, to ai hujjan ya kamata ku zo a gwabza da ku, ko a gidan rediyo ne. Wallahi ban ma tsoron a yi muƙabala da mu. Duk abin da ake magana da a yi muƙabala da mu, a shirye muke, shiru kawai muke yi. In dai gaskiya ce wannan bid'an da ɗariƙan Tijjaniya, muƙabala ya kamata a kira. In kuma ba a yi muƙabala ba, ɗariƙan Tijjaniya ta ji kunya. Idan a ce maka ni ina ɗariƙan Tijjaniya, sai na ga an je an kama wani kamar ra'asul jarima, ana wulaƙanta shi haka, zan ce ke gwamnati ki bari, ko masu taimakawan ku bari, ai a ce mun gaza, ku bar mu mu ci bakin su da hujja. Amma sai suka yi shiru, wanda yake tabbatar da ba za su iya da hujja ba, kuma yana tabbatar da abun kunya a wajensu. Ana musu aikin da ba za su iya ba da hujja, suna ana musu aiki da ƙarfi. To kun ga wannan yana ƙara tabbatar da cewa mu riƙe gaskiya ko mu zauna a kanta. Wannan karo na farko kenan. Abu na biyu da nake son in rufe da shi, ku yi haƙuri, ana gwada mun lokaci. Kalman da ake magana, ɗan uwana Malam Ali yayi magana akan uslubi. Maganan babu uslubi a Qur'ani bata taso ba, akwai ta. Domin uslubi ita wani abu ne wadda malamai bil istiqra, ta hanyar tabbatarwa, suke gano abu sai su bashi matsayi. Daga nan muka samu tauhidul uluhiyya, asma wa sifat da isa da sauransu guda uku ɗin nan. An fahimta? Da sauran wasu abubuwa da ake kakkasa su cikin ilimomi, su balaga, su abin nan mantiq, su ilimi na qawaidul fiqhiyya, su ilimi na usulul fiqh da sauransu. To shi uslubi akwai shi, kuma ya kasu kashi uku ne, kamar yadda in ka karanta balaga zaka gani. Akwai khitabi, akwai adabi, akwai abin ilmi. Ku sani shi uslubul ilmi daban da wa'ancan. Su wa'ancan kafin a isar da sako sai an yi kwana, ba zai fito direct ba. Amma uslubul ilmi direct ne. Asalin abin da yake gwada cewa uslubul ilmi shine ka fito da sako direct, da jaki da biri da mai hankali da mara hankali da mai ilimi da wanda yake almajiri, kowa ya gane.
Kuma karatun da ake son ka gane shine tauhidi ba a mata kwana. Duk wanda yake da aya a Qur'ani da aka zo maganan cewa wai za a karantar da tauhidi yanda Allah yayi kwana yayi kwana, ya je ya kawo wajen, ga moto na na bashi ya ɗauka. Annabi Ibrahim shine babban uban masu tauhidi a duniya, shine ake ce masa Abul Muwahhidin. Allah ya ce: "Watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin, qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadhurrun, qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin." Wani uslubi ne Ibrahim ya bi? Uslubin da malam ɗin ya bi shine, so kake yi masu bautan kabari a dinga bin su a hankali kar su gane? So kake yi masu bautan waliyai a bi su a hankali kar su gane? So kake yi masu bautan Annabi Muhammadu a bi su a hankali kar su gane? In kana son a ce maka wannan, ka zo magana akan aure, sai ka zo kana yin bayani, a'a to ke, a'a ranke daɗe, wannan kan magana aure ne. Amma in dai maganan addinin da ya shafi wato asalin abin da Allah ya ɗaura Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kai ne, wallahi babu kwana, direct ne. Allah ya ce: "Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ya sake cewa: "Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun." Jama'a, babu kwana a cikin addinin Musulunci, musamman ɓangaren tauhidi. Gaskiya da gaskiya ce, dara dara kawai a fito a ga mutane. Ina fata mun fahimta. Wallahi akwai ayoyi da yawa wanda idan na dinga kawo maka su akan tauhidi, inda da lokaci, na rantse da Allah, dukkan inda Allah ya yi magana akan tauhidi sai Allah ya fito da shi dara dara, mai rayuwa ya rayuwa, mai mutuwa ya mutu akan wannan. Allah ya ce: "Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin, innakum ladha'iqul adhabil alim, wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, illa ibadallahi al mukhlasin." Ai Allah ta'ala ya faɗa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu wato gumaka ne a cike a cikin ɗakin Ka'aba 360, ana bautan wani ba Allah ba. An raya wajen da zunzurutun bauta, an sake Allah, an kama bautan gumaka, Lata da Uzza da Manata da Hubal da sauransu, dukka su ake bauta musu. An sake wa Allah Alwahid Alqahhar alladhi lam yalid wa lam yulad, an koma bautan wanda ba Allah ba. Amma manzo Allah daga zuwansa sai ya zo kai tsaye, ya zo ya ce la ilaha illallah. Kalman da ya faɗa musu kenan. To nan ne aka fara rikicin, nan ne rikicin ta fara barkewa. Abu na ƙarshen ƙarshen da nake so in faɗa, ina godiya, an fahimta? A yana da kyau ku fahimta, akwai kalman da ake ƙoƙarin yaɓa wa malam, to yaɓa wa malam kuma yaɓa mana ne, cewa mu muna ƙoƙarin ba wato tada hankali. La haula wala quwwata illa billah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi ƙarya ne wannan magana. Ka je ka samu kyankyaso na garinku, wallahi ka tambaye shi malam me zai ce maka, mai son zaman lafiya ne. Malam mai son zaman lafiya ne. Malam baya tashin hankali. Amma in ka shiga shirgin shi, to nan kuma dai shiga shirgin ka kai ma. Ina fata mun fahimta. A wannan haka ne, amma ta hanyar da ta dace akan addini. Ina fata mun fahimta. Yanzu abin da za ku iya faɗa mana, ku ce mana wai mu muna da tashin hankali, ta ina ne tashin hankali? Su wa'ancan ba tashin hankali suke yi ba, ko kuma a bauta wa Allah shi kaɗai shine tashin hankali? In dai wannan ne tashin hankali, ai wannan annabi ne gadar. Kuma in ka ce dasa tauhidi ne tashin hankali, you are welcome ya arni. Ina fata mun fahimta. You are welcome. Ai abin da manzo Allah ya zo da shi ba tashin hankali ba ne. Annabi ya zo da addini Musulunci zaman lafiya ne. Duk duniyar Najeriya ma tukunna, waye wanda ya tsamar da Najeriya fiye da aikin jami'an tsaro, fiye da hukumar Najeriya daga cikin wani ta'addanci da ta tinkari Najeriya kamar shi malam din? Ka gaya min wanda ya yi muƙabala da 'yan Boko Haram ya tsamo mutane dubbai wanda aka tsamo su suka gane suka fita in ba malam ba. Mutumin da ya yi fada da ta'addanci kuma ka jingina masa yanzu. Sannan kuma a cikin garin nan a tambaye gwamna wanda ya shuɗe, an ci kar ambace su, amma bari ambace su tun da alheri ne. Ka tambaye Mu'azu, Allah ya ƙara Mu'azu lafiya. Ka tambaye Dr. Malam Isa Yuguda, Allah ya ƙara mishi lafiya. Shin wai wani gudumawa ne malam ya bayar a cikin jihar Bauchi?
Sai a yanzu ne zamanin Gunda shine malam ya zama wato ɗan ta'adda. Yanzu ta'addancin da ake ƙoƙarin jingina wa malam, wai su waye suka fito da 'yan sara suka suke yawo da barandami kwanan nan suke shiga gidajen mutane suke ta'addanci? Su waye waɗanda suka fitar da wannan? Masu son zaman lafiya su za su irin wannan aiki? To jama'a, ku daina gane, ku daina wato ɗaukan irin wannan magana, ba wani abu ba ne illa hasada. Kuma wallahi na rantse da Allah, in dai akan wannan da'awan ne, na rantse da Allah akan ta muke. Tijjaniya kuma in barazana ne da kamun malam wai zai sa mu yi shiru. Tijjaniya in dai barazana ne da kamun malam mu zai sa mu yi shiru mu daina taɓa ta, wallahi tallahi ba za mu daina taɓa ta ba, mun dinga taɓa ta kenan. Ba Tijjaniya ba, Tijjani ya shiga uku. Ina fata mun fahimta. To sannan kuma to Allah ya saka. To assalamu alaikum rahmatullah.